Ce sai sun yi mauludi, mu kuma mun ce sai mun yi tauhidi. Su yi mauludi, mu yi tauhidi, mu haɗu a gaban Allah. Su su je da mauludi, mu je da tauhidi. Ba shi kenan da ƙarshe magana ce ga 'yan uwanmu musulmi. Na kira su da 'yan uwanmu. Ka'ida shar'iyya, duk wanda ya furta kalmar shahada, idan ba aiki ya yi a aikace wanda ya warware masa ita ba, ba ka sauke mai musulunci a kansa. Idan ba wata magana ya yi wacce ta kafurta shi ƙarara ba, ba za ka ce masa kafiri ba. Ban ƙi da in yana biɗa ka ce masa ɗan biɗa, in yana sabo ya zama mai sabo. Addu'a da magana da dai anan ita ce game da 'yan uwa mabiya ɗariƙa da suke yin mauludi. Mun yi wani abu ne ma amin wani abu. Ranar Lahadi da aka yi wannan mauludi, muna fitowa mu gansu, muna fitowa mu gansu. Na fito na gansu a inda muke nan tsohon masallacinmu. To abubuwan da suka faru shine nake mana nasiha ga baki ɗayanmu. Allah ya gafarta mana, Allah shi yafe mana. Abin da ya bani mamaki na ɗaya, wannan mauludin ana yin sa ne don son manzan Allah ko? To wancan ya fito daga gida saboda son manzan Allah, wancan ma ya fito, waɗancan sun fito, ga mu mun yi layi muna zagayawa saboda son manzan Allah. To me ya kai in ɗauko takwabi ka ɗauko adda mu sari juna akan hanya? Ka ji daga bakina ne ni na ce ban san manzan Allah, da haka zaka sare ni? Ko kuwa na ji daga bakinka ne ni na warware soyayyar, yanzu ni makin manzan zaka sare ni? Haka ta faru? Suna sare-sare a cikin abin ko ba sa yi? Na biyu, a cikin wannan tafiyar mun gani, ba ƙarya muke musu, ga ɗaya daga cikin masu gidan ina kallon shi yana kallo na, ƙofar gidansa nan ne dandazon da ake ta shan wiwi. Akwai ɗaya daga cikin ɗan uwa da yake mana wanki, lungun gidansu na ake sai da wiwin. A kan idan mun ga gashi ana mola ta, ana ja, hayaƙi na tashi. Duk cikin san manzon Allah ne wannan? A tarihin sahabbai wanda suka fi kowa san manzon Allah, mun taɓa ji ga manzon Allah ya fito zai wata tafiya, yaƙi za a je, ziyara za a je, aikin hajji za a je, sahabbai sun ɗan ɗuro giya a hanya suna sha tare da manzon Allah? Mun taɓa samu a tarihi, a hadisance ko a ƙur'anance, sahabban nan suna saran junansu a wurin yaƙi, ba kafirai ba, suna saran kansu da kansu tare da manzon Allah, ko kuma wani yaƙi da ya tura su ba da shi ba, sun je sun gamo yaƙin, suna dawowa kuma sai faɗa ya barke tsakaninsu. Mun taɓa jin wannan? To me yasa mun haɗu akan manzon Allah amma muke saran juna? Me yasa mun fito dan san manzon Allah muke shan kayan maye? Wani hadisi ne ya halatta mana wannan? Ku masoya manzon Allah, ya halatta muku wannan? Akwai hadisin? Don Allah, wannan san manzon Allah ne na gaskiya? Allah ya samu gyara. Addu'ar da nake, ya ku yan uwa masu albarka, fatan da nake, ya ku yan uwa masu albarka, mu da ake zargin mu ba ma san manzon Allah, Allah ya sa mu gyara mu zama cikakkun masu san manzon Allah. Su kuma da suke san manzon Allah da suke gani fiye da mu, inda suke kuskure a cikin san manzon Allah da suke, Allah ya sa su gyara. Shikenan. Sun ce sai sun yi mauludi, mu kuma mun ce sai mun yi tauhidi.
Allah salli ala sayyidina Rasulillah. Malam babanmu. Allah sarki baba, Allah sarki bawan Allah. To Allah ya gyara, addu'an da kai Allah ya karɓa. Wato wata magana suka ce wa Laraba suna da wani karin magana, suka ce sharrul baliyati ma yudhik. Wato wata magana in ka ji ta sai ka ga gaba ɗaya bata dace da girman mutum ba. Ala ayi halin, kayi ta dai ƙoƙari, Allah ya saka. Irin harcen da ka yi amfani da shi din yana da kyau haka. Ka yi amfani da girman ka, furfura ta yi amfani. Alal akalla an faɗa abin da ake ganin ba a kai tare da girmamawa da kuma addu'a. To mu muna addu'a, yanda ka ce Allah ya sa a gyara din, Allah ya sa a gyara. Amma abin da nake so in gaya maka, malam dattijo, abin da kake tunani ba haka ba ne. Na farko, ka yi wata magana, duk da maganar tasa ta fi haka tsayi.
Ta kai har kusan ƙarshe. To amma kusan abu ɗaya ta maimaita, ya yi ta maimaita. Ana zuwa wajen maulidi a fito, in an fito daga wajen maulidi za a ga wasu sun fito har da karuwai. Karuwa sai ta kalli kanta sai ta ce ita ce karuwan wani, wanda ba na son jama'a su ji me ya faɗa. Sai ya kira sunan shugaba a gurin, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke gaya muku, kuna ƙin annabi ƙwarai da gaske, wanda ko da ka kawo don gyara ne. Yanzu an ce maka kawo bidiyon da wata karuwa ta fito ta ce ni ne karuwan wani, ta kira sunan shugaba a gurin, ba za ka iya kawo ba. Sannan kuma ya dace in ma haka ne, baka jin kunyan manzo Allah ko da gyara kake yi? Ai akwai kalmomin da ake zaɓen su wajen furta su akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon gyara, ya sa mana takawa a cikin zuciyarmu. Amma abin da nake so in ce, ka ce sun ce sai sun yi maulidi, mun ce sai mun yi tauhidi. Dama wa yana ka yin tauhidi? Wa yana ka yin tauhidi? Mun taba cewa kar ka yi tauhidi? Akwai wanda ya ce maka kar ka yi tauhidi? Ko mu mun ce ba ma yin tauhidi? Illa iyaka abin da muke faɗa shine tauhidin kama baba akwai gyara. In dai tauhidin da na sani na wahabiyanci ne, to wannan tauhidin ba shine tauhidin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba, ba shine tauhidin da Allah ya yarda da shi ba. In dai fa tauhidin ka na wahabiyanci ne, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati, ina rantsuwa da Allah, tauhidin da wahabiya suke kai wanda Ibnu Taymiyya ya dora su, wallahi tallahi ba shine tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ba. Tauhidi ne na masu bautan gunki wanda sun mai da Allah jiki yana zaune, sun mai da Allah mutum yana zaune akan wata kujera, wannan kujerar sunanta al'arshi, yana zaune a kai, ya takure a wani guri a sama, sun yi wa Allah guri. Abinda duk ka takure shi kace yana wani waje, wannan abin sunan shi jiki, ko kaki ko kaso. Abinda duk ka takure shi kace yana zaune akan wata kujera, sunan wannan abin jiki, ko kaki ko kaso. Wannan ba shine tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ba. Tauhidin da aka ce akwai Allah ilahu, akwai Allah rabbu, akwai Allah mai asma'u was sifat. Trinity ya tabbata, Trinity ya tabbata. Kuma aka wajabta mafi muni, yau da an yi kasa-kasan tauhidin nan a babi ne na ɗan ijtihadi na ƙoƙarin fahimtar da mutane, to malamai sa iya duba su ga in Ibnu Taymiyya ya daidai a karɓa, in yayi kuskure a mayar masa. Mafi muni sai Ibnu Taymiyya ya kasa tauhidin nan uku, ya ce duk wanda bai yadda da wannan ba kafiri ne shi. Aqidan su kenan karankaf, suna kallon wanda bai yadda da tauhidin Ibnu Taymiyya ba, bai yadda da tauhidin dan Abdul Wahabi ba, ba musulmi ba ne. Mu muna bin tauhidin Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah alaihi wa alaihi salatu wassalam, ku kuma kuna bin tauhidin Muhammad ibn Abdul Wahabi, tauhidin Ibnu Taymiyya. Akwai bambanci. Da aka kace mun ce sai mun yi maulidi, kun ce sai kun yi tauhidi. Na'am, tauhidin Ibnu Taymiyya mun barranta da shi, ba mu ba tauhidin Ibnu Taymiyya. Tauhidin dan Abdul Wahabi, na'am, mun barranta da shi, ba mu ba tauhidin dan Abdul Wahabi. Domin tauhidin Ibnu Taymiyya ba shine tauhidin da Annabi ya zo da shi ba. Tauhidin dan Abdul Wahabi ba shine tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ba. Wannan mun sha shayin karatu akai da littattafai da juz'i da shafi, mun sha karanta musu. Tauhidin da za a ce Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune akan in ya hau kan kujera, kujeran nan sai an ji tana kikiu kikiu kiu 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 tana motsi. Wannan shine tauhidin da kake kira mu bi? Tauhidin da za a ce maka Allah tabaraka wa ta'ala, su ana su faɗan, in ka zo ka ritsa bawabi yanzu, wannan tambaya ce da ba duk in Ibnu Taymiyya zai dawo in ya ansa ta, wallahi in ya ansa ta Allah ya tsine mun, ba zai iya ansa ba. Tambaya ce guda ɗaya kan tauhidi, na rantse ba zai iya ansa ta ba a kuma cikin irin fahimtarsa. Wallahi Ibnu Taymiyya ba zai iya ansa ba. Ku ji da kyau. Ka zo ka ce lokaci ɗaya Allah yana zaune akan al'arshi, lokaci ɗaya ka ce yana zaune akan kursiyu, lokaci ɗaya ka ce kursiyun nan a kowace sammai bakwai akwai kursiyu yanda Ibn al-Qayyim ya kawo. Sannan kuma ka zo ka ce a'a, kursiyun nan gurin sa kafafun Allah ne, mawdi'ul qadamaini. Sannan kuma ka zo ka ce wasi'a kursiyu samawati wal ard, sai ka ce kuma yana saukowa da daddare ya shigo maka sama ta ɗaya. Ina ba wabi zai ansa wannan? Wannan kwakyariyar ta ina? Wa zai iya? Ina inda wanda zai ansa ya ansa? Waye? Akan al'arshin yake? Akan kursiyu yake? Kursiyun guda bakwai a sammai bakwai, akan wacce yake? Sannan kursiyun gurin sa kafafunsa, ya daga kafafun ne ya zauna a kai? Sannan kursiyin nashi tafi dukkan sammai da ƙasai, ya kuma bar kan al'arshin ya sauko sama ta ɗaya. Sannan kuma cewan samman suna damƙe a tafin ikonsa.
To kaga fa haka kuke cin karo, ka rasa ina ma kuka nufa. Da haka baba, ka yi haƙuri, mazaratan. Mu tauhidin mu shine tauhidi na wahidun la shay'a yushbihu abadan qalbi yuwahhiduhu. Wannan ka in ka kawo wannan tauhidin muna bayansa. To sai maganan ka na biyu, mu mun ce ku kun ce ku ba za ku yi maulidi ba, mu mun ce ba za mu yi irin tauhidin ku ba. Mu muna yin tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ne, ba ma yin tauhidin taimiyanci. Maulidi kuma da kuka ce ba za ku yi ba, dama ai mun faɗa me in kun yi maulidi ba ku zama makiya annabi ba kenan. Idan har kun yi maulidi ba ku zama makiya annabi ba. Amma da ya zama na cewa kuna kin annabi shine kin maulidin. Wannan kenan. Abu na gurguje baba, kafin na sa maka wani bidiyoyi da nake so nuna, shine shan wiwi da sare-sare. Wannan ya fito wajen maulidi ya sha wiwi a faɗanku, wannan ya fito wajen maulidi ya yi sare-sare, wasu ma sun fito sun yi rawan batsa, sun yi rawan banza. Gaskiya ne, wannan duka ba abu mai kyau bane, kuma mu muna faɗa baya daga cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. An samu wani ya sha wiwi, wannan ya sha wiwin sa shi kansa laifin sa ya jawo, bai shafi maulidin manzo Allah ba. An samu wasu sun yi sare-sare, wannan bai shafi maulidin manzo Allah ba. Ba akan haka bane asasin maulidi. Maulidi an gina shi ne don soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ka tabbatar da haka, akwai abin da kuke yi, abin da yasa muke cewa kuna kin annabi, akwai abin da ku kuke kun da mu da ku duka muna yi, kuma ana shan wiwin, ana sare-saren, ana faɗace-faɗacen, amma ba ku taɓa fitowa kun yi magana a kai ba. Kuma biki ne na addini ranar Idi. Duk yanda kake a Najeriya, ban ware maka ba, a kowane gari kake, ƙarya kake ka ce ranar Idi baka ganin masu shan wiwi. Ƙarya kake ka ce baka ganin masu faɗace-faɗace da sare-sare, musamman an fito hawan daba saboda kuma idin sallah. Baka taɓa jin wani malamin bawabiye tun da yake ya fito ya ce a ranar Idi kun zo kuna sare-sare, kun zo kuna shan wiwi? Me yasa baka faɗa bayan ana shan wiwin ranar Idi, ana shan wiwin ranar Idi, ana sare-saren ranar Idi? Baka taɓa fitowa ka yi magana ba. Me yasa sai maulidin manzo Allah? Ka yadda cewa idan an yi sare-sare ranar Idi, an sha wiwi ranar Idi, wannan bai bata Idi ba, bai bata babban sallah ba, bai bata karaman sallah ba. Amma a lokaci ɗaya kuma kana hararo mana, kana bujiro mana wai ga wasu sun fito filin maulidi sun sha wiwi. A fito dubban jama'a haka ne dama a koma gida. Kun amince, kun sani a tarar da ake yi, tarurruka da ake yi a ɗakin Ka'aba, in an je lokacin aikin hajji, wasu sani suka je yi, wasu sace-sace suka je yi, wasu damfara suka je yi, wasu baɗala suka je yi. Duk gashi nan yana faruwa ga duk wanda Allah ya kai shi Makka ya san wannan abu. Mu da muka jajje mun sha gani. Amma kun tabbatar wannan abun bai shafi aikin hajji ba, bai shafi umaran masu yin umara ba, wanda suka yi laifi laifinsu yana kansu. Kun tabbatar da haka, amma ba ku taɓa fitowa kun ce aikin hajji ba kyau saboda ana samun masu sace-sace. Ba ku taɓa fitowa kun ce umara ba kyau saboda ana samun masu sace-sace a gurin. Duk ba ku taɓa yin wannan ba. Babban sallah za ta zo, za a yi waɗannan abubuwan. Ƙaramin sallah za ta zo, za a sha wiwi, za a yi sare-sare. Waɗannan duk ba su tsole maka ido ba. Wanda ya tsole maka ido na maulidin manzo Allah, ka fito ka ce kun fito don san manzo Allah kuna shan wiwi. To shikenan, mutum ya fito don sallan Idi, shi ma wasu sun fito ranar Idi suna ta shaye-shaye, suna ta sare-sare, sai yayi kenan. Kuma wannan ba wanda ya isa, mai lafiyayyen hankali bai isa ya musa ba, hidin mutum dan mahaukaciya ne ko mahaukaci, amma mai lafiyayyen hankali ba zai musa wannan ba, cewa ranar Idi ana samun shaye-shaye, musamman an zo za a yi hawan sallah, hawan kaza, waɗannan abubuwan. Mu a nan Bauchi gashi muna gani, in ba da misali daga garinmu.